Jama'a mun fahimta? Saboda haka abun ji, abin alfahari na kowane musulmi shine addininsa. Idan an ce Allah ya ce, to sai ka miƙa wuya. Idan an ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, sai ka miƙa wuya. Ko maƙiyinka za ka burge shi in kana bin manzon Allah, sai dai takaici ya hana shi furtawa. Ko maƙiyinka, sai dai hasadarsa da ƙullinsa ta ɗebe shi, amma ya san ka dace da jagoranci, ka dace da jagoran da yake jagorantanka. Allah ya ce laƙadi anzalna ilaikum kitaban fihi dhikrukum.
لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون.
Allah ya ce laqad anzalna ilaikum kitaban, hakika mun saukar muku da wani littafi shine alqur'ani, fihi dhikrukum bi ma'ana fihi sharfukum, darajar ku, kimar ku, mutuncin ku, daukakar ku. Allah ya ce na kunsa shi a cikin littafin. Afala tadhakkarun? Allah ya ce bara ku wa'azta ba. Fastamsik billadhi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim.
فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم.
Wa innahu ladhikrun laka wa liqaumika.
وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون.
Allah ya ce fastamsik billadhi uhiya ilayka, kayi riko gam da abin da muka yi wahayinsa zuwa gare ka, innaka ala siratin mustaqim, lalle kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kana kan hanyar mahanya madaidaiciya. Sai ya ce wa innahu ladhikrun laka wa liqaumika, ay innahu sharfun laka wa liqaumika. Shine darajarka, shine kimarka, shine kimar mutanenka. Shi yasa Sayyidina Umar ya ce da mu ba kowa ba ne muka zama kowa. To Allah ya shar'anta addini ne don ka kai wannan mataki. Duk abin da aka umurce ka, duk abin da aka umurce ka, duk abin da aka umurce ka da sunan addini, wallahi alkhairi ne gare ka. Alkhairi ne a duniyarka, alkhairi ne a lahirarka. Saboda haka ka daina tunanin kana da wata mafita a rayuwa, wallahi koma bayan komawa zuwa ga Allah, koma bayan riko da addini, koma bayan riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ka tsaya a kai, ka tsaye da iyalanka a kai, ka tsaya a kai, ka tsaye da iyalanka a kai, ka yi kira akan wannan hanya. Duk wanda ya tsaya a wannan turban ya tsira zuwa ga tudun mun tsira, ya tsira tsira ta har abada. To idan ka kalli rayuwa ba haka ba, ka kalli addini ba haka ba, to duniya sai ta ruɗe ka. Yawwa, duniya sai ta ruɗe ka, duniya sai ta ruɗe ka. Ita kuma duniya da ka ganta, wurare a cikin Alkur'ani Allah ke cewa ku yi taka tsantsan, kar ta ruɗe ku, kar ta ruɗe ku, don ta kai wasu ta ba su, ta kai wasu ta ba su. Fala ta gurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum.
يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne. Tirkashi da a mutu, za a tashi, za a yi hisabi, komai zai faru. Allah ya ce wannan maganan gaskiya ce. Fala tagurrannakumul hayatud dunya, Allah ce kar ku bari rayuwar duniya ta ruɗe ku. Wala yaghurrannakum billahi al-garur, kar ku bar mai rudi ya ruɗe ku ya raba ku da Allah, shine shedan. Kar ka yadda wani abu ya raba ka da Ubangijinka. Ita rayuwa kullum ka dinga lissafi me zai je me zai dawo.
Kuma ka dinga lissafi makanka. Ko hisabi, doktor, ma'anansa lissafi. Ai buga lissafi za a yi, sallolinka nawa a buga, na filfilinka nawa a buga, azuminka nawa a buga, kayi sadaka a buga, karatun ƙur'aninka a buga, sadakanka duk komai a buga, a cire lissafi a baka. Ba za a ma coge ba. Ashar nawa kai a buga, zaluntar mutane nawa kai a buga, sau nawa kai zina a buga, komi a buga, a fidda lissafi. Amin. Saboda haka ɗan lissafi ne. Sai na Umar ya ce ku dinga yin lissafin makanku kafin a zo a muku. In wani bai san naka ba, kai ka san kayanka. Ya ce hasibu anfusakum, ku dinga ma kanku hisabi. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Allah zai ce kai ma fa ka iya buga hisabin nan wa kanka. Na farko dai duk abin da ake rubuta an rubuta, komi gashi nan a rubuce. Allah zai ce duba littafin, kai ma za ka iya buga lissafi ka gaya mana me matsayinka. Ba wani abu ba ne da za a yi rufa-rufa a ciki, abu da za a yi. Abinda baka yi ba ba za a sa a ce ka yi ba. In ka yi, kai ma ka san ka yi. Za a sa kuma gaban da ka yi laifin da shi, shi ma ya ce kun yi. A fili ne abun. Suna ka tashi ka yi aiki makanka, ka tashi ka yi aiki makanka. Shi yasa wurare da yawa sai ka ji ana cewa wa man ya ta'adda hududallahi faqad zalama nafsahu. Allah sai ce fa wanda ya taka dokokin Allah ya cuci kansa. Allah ce yake ka cuci kanka. Ka je ka yi zina, Allah ce ka cuci kanka, ka zalunci kanka. Ka saci dukiyar jama'a, Allah ce ka zalunci kanka. Ka yi ƙarya, Allah ce wa kanka. Wa kan duk abin da kaga muke yin nan, wallahi kowa wa kansa yake. Kowa wallahi wa kansa yake. Kowa ma kansa yake yi wa. Kar ka ɗauka wani yana yi wa wani. Kowa wa kansa yake yi. Kowa wa kansa yake yi. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum fala. Man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a, kowa wa kansa yake yi. Kaga mutum yayi sammako ya je ya samu sahun gaba ya zauna, wallahi wa kansa. Wadda kuma shi kullun ɗale yake yi wa kansa. Haka ne, wadda ma baya zuwa jam'in wa kansa. Wani kasan sallah wannan a masallaci baya zuwa, a gida yake sallah, ya kira yaransa ya ce su, to ina ma da su yaran ka bar su su je tun da kai ka lalace. Haka ne, wannan shine abu mai kyau. Ka san dai Allah ba zai ce a gina masallaci don irin ka ba. To masallatan da ake gina mai amfanin su? In dai a gida za ka dinga sallah, mai amfanin gina masallaci? Kai yanzu hankalinka ya kamata ya baka ka gano sirrin gina masallaci. Allah ya yi umarni a gina masallaci, manzala sallallahu alaihi ya yi umarni a gina masallaci, ya gina masallaci, kai kana sallah a gida, to me amfanin masallatan? Kaga kai in bara ka je ba, ka ce musu ku je sai kun dawo. To shi bai je masallacin ba, kuma yaran haka zai hada su waye musu liman. Ina liman ana? Ah, eh. To duk wanda kaga yana irin waɗannan abubuwa, malam, wa kansa yake yi wa kansa yake yi wa kansa yake yi wa. Karka yadda wannan rayuwar ta ɗauki ɗumin da wai za ta mantar da kai waɗannan abubuwa. Karka yadda. Ka yi addinin ka bisa haske na Alkur'ani da sunna, a bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Kar ka yadda ka samu kanka cikin masu tarayya ma Allah. Kar ka yadda ka samu kanka a cikin 'yan bidi'a. Duk abin da ake buƙata annabi ya zo da shi ya yi bayani. Annabi ya ce hakki ne da Allah ya ɗora ma kowane annabi ya yi bayani ma al'ummarsa duk ƙanƙantan abin da zai kai su aljanna, kuma ya musu bayanin duk ƙanƙantan abin da zai kai su wuta. Kuma annabi ya yi bayani. An cika addini, an cika addini tun yana raye, saboda haka an wuce wajen bi kawai ake yi. Ba wani wadda zai zo ya kawo maka wani abu ya ce maka addini kuma ba yi da asali a addini. Ka kiyaye mafi tsadar abin da Allah ya mallaka maka shine imaninka, tauhidinka.
Ka kyautata addininka shine makomarka. Ka kyautata addininka shine makomarka. Takaddun da suke hannunka watakila za su maka amfanin shekara 35 ne ko 36. Wannan kuma har abada, har abada, wallahi har abada. Wannan da muke faɗa shi har abada za ka more shi, har abada wallahi, har abada, ba shekara 1000 ba, ba shekara miliyan 1 ba, har abada. Har abada za ka mori imaninka, har abada za ka mori addininka. Saboda ka shi ya fi cancantan ka riƙe shi hannu biyu, ka yi mai hidima domin morarsa duniya da lahira. Wadda ya fahimci haka to ya ɗauki hanyar da ta dace. Liman sha'a minkum an yastaqim. Allah ya ce to wadda ya ga dama ya kama hanya tiryan tiryan. Inna hadhihi tadhkira faman sha'a attakhadha ila rabbih sabila.
إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
Allah ya ce inna hadhihi tazkira, duk abin da kuke gani cikin alqur'anin nan Allah ya ce wa'azi ne. Faman sha'a attakhadha ila rabbih sabila. Allah ya ce wanda ya ga dama ya kama hanyar Allah tiriyan tiriyan. Ba shi kenan ba? To mu ji tsoron Allah, mu fahimci alkhairin da ke cikin addini, mu fahimci rahamar da take cikin addini. Wasa wasa, kar ka yi wasa da addininka. Addininka shine rayuwarka, duniyarka da lahirarka. Duk wani abu wajen addini ribar kafa ne, za a amfane shi ne na wani lokaci. Duk abin da ya rabu da addini shine ake amfanansa har abada. Allah ya muku albarka. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin. Amin.